Wannan taro mun kira shi ne domin mu bi da tabbatar da alkawarin da muke tsakaninmu da mutanen jihar Katsina na inganta samun ruwan sha ga dukkan yankunan da ke da akwai cikin jihar Katsina, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ya ɗauki alkawari. A cikin wannan tsari, wannan SAWASH ɗin da ake yi, project na SAWASH na shekara 2024, akwai aikace-aikacen da muka ɗauka wanda za mu yi na kimanin naira biliyan 20. Idan za ku iya tunawa, a wancan council ɗin mun fito mun bayyana mutane cewa an ba da wannan approval ɗin, amma za mu kira taro mu a matsayinmu na ministry tare da implementing agencies ɗin nan, mu hiɗi dalla-dalla cewa ga wuraren da za a yi aikin don al'umma su sani, wuraren da ƙauyukan da ƙananan hukumomin, yadda kowa zai fahimci ina aka dosa, ina za a. Wannan gwamnati ce buɗaɗɗa wanda ke son kowa ya shigo ciki wajen tafiyar da al'amuran shi. Sanin waɗannan wurare da za a yi wannan aikace-aikace zai sa mutanen wurin su kama mana, inda suka ga abin yana tafiya daidai su ƙara ba waɗanda aka tura aikin ƙarfin gwiwa, inda suka ga akwai rauni su ƙoƙari su yi magana da mu jami'ai domin mu san abin da za a yi. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka taru, muka ce ya kamata duk ɗan jaridar da ke da akwai mu yi magana da ku, domin ku ke isar da irin sakonnin nan. Sakonnin nan inda gare ku ne aka ji su, mutane za su ƙara fahimta kuma za a ƙara samun coverage ɗin abin da muke so a isar. Daidai ne, zamani ya taho da ba ka yin abu ka dunkule shi ka bar shi. Ya kamata wanda kake yi dan shi ya san cewa ga abin da ka dosa za ka yi kuma dan al'umma kuma dan shi, domin alkawari ne kuma cika alkawari ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka ce.